وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولا نجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana yammacin azumin Ramadan 17. Azumi yana ta tafiya. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace. Ba mu gushe ba muna wannan sura, Suratul Jin. Mun san abin da suran ke karantarwa. Kafin mu ci gaba, akwai ta'aziyya da muke yi na ɗan uwa Sheikh Hassan daga ƙasar Ghana, wani mujahidi mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, mutumin mu wanda har ya buɗe wata makaranta ta koyon jinya, School of Nursing, wani shekara a Ghana. Mu ya gayyata aka je aka buɗe, wanda ke bibiya zai gani. Tun Sheikh Abubakar Giro yana raye, an sanya sunayenmu a wurare daban-daban, su Sheikh Jafar Mahmud Adam, su Sheikh Abubakar Giro, sunana Malam Kabiru Gombe, kowa akwai wurare daban-daban, department daban-daban na School of Nursing da aka girmama mu a wannan makarantar, hada sarkin musulmi, wanda mataimakin shugaban ƙasa na ƙasar Ghana shi ya jagorance mu lokacin muka buɗe makarantar. Wannan bawan Allah, Allah ya mishi rasuwa. Muna ta'aziyya ga 'yan uwa a can ƙasar Ghana, Ahlus Sunna, saboda mujahidi ne mai ƙoƙari. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Jiya Dr. Nasir ke ban labarin rasuwan ɗaya daga cikin alamomin mu, Alarama Zubairu, a can wato jihar Katsina a Funtuwa. Alarama Zubairu amini ne na Malam Abubakar Ikara, Allah ya ji kansa. Shi ma Alarama Zubairu Allah ya mishi rasuwa. Duk inda muka fito tafiya, in zai za mu shiga Huntuwa, masallacin Iskali, wannan masallacin nan muke tsayawa mai sallah. To shi din dai Allah ya rasuwa, abokin ambasada Abdullahi Aminci. Saboda haka muna wa 'yan uwa ta'aziyar rasuwarsa.
Allah ya gafarta musu baki ɗaya, Allah ya sa sun huta, Allah ya kyautata ƙarshenmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. To wannan sura, sura ne mai albarka wadda kamar sauran surori ke karantar da tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana yadda aljanu suke da matsayinsu. To har yanzu sura yanzu ta jawo hankalinmu, sura na jan hankalinmu zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wuraren ibada, masallatai, don Allah ya nuna muhimmancin masallaci. Sai Allah ya ce mai alarama.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Sai Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ay wa annal masajida, masallatai din da kuke kallo, wa anna jami'al masajid allati hiya buyutun lil ibada, wa'annan ɗakuna da yake ɗakuna ne na bautan Allah, buyutun li ibadatillahi ta'ala, ɗakuna ne da ake bautawa Allah subhanahu wataala, hiya lahu wahdahu, shi kada ake bauta mishi. To fala tad'u ma Allahi ahada wala tushriku billahi fiha ahadan min khalqihi. Kada ku yadda ku haɗa kowa da Allah a wannan masallaci, ɗakin Allah inda ake bautawa Allah. Duk gari babu inda Allah yake so kamar masallaci. Hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Inda Allah ya fi so a gari, masallacin gari. Kuma abgadul bilad, inda Allah ya fi ƙi kuma a gari gaba ɗaya, aswaquha, kasuwa. Allah ya fi son ina a gari gaba ɗaya? Masallaci. Allah yana ƙin wuri mafi ƙi kuma a wurin Allah a gari ina? Kasuwa. Ba wai ana so a ce ma kasuwa haramu ba ne, ai kasuwanci halal ne. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Allah ya haramta saye da sayarwa, amma ya haramta mana cin riba. Amma yanzu idan an ce maka ina ne mai neman duniya zai je ya nemi duniya, in ka tashi neman duniya ina zaka je? Kasuwa. In ka tashi neman lahira ina zaka je? Masallaci. A sai abin ya fasar kansa. Yanzu idan aka ce kwananka zai ƙare, Allah zai karɓi rayuwarka, ba za ka ƙara minti ɗaya ba, amma ka zaɓi inda za ka mutu. A kasuwa za ka zaɓa ko a masallaci? Masallaci. Har ma in ka mutu a masallaci za a ce a masallaci ya mutu, ana kyautata mishi zato. Saboda haka masallatai suna da kima, suna da daraja, ɗaki ne, wurin bauta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ina a gari da mai shi. Yanzu gida mafi girma da daraja da kima a jihar Adamawa, gidan gwamnati. Haka ne ko ba haka? Government house. Gidan wane ne? Gidan gwamna ne, na gwamnati. Sai a ce kuma gidan ina? Gidan sarki, fada mai martaba Lamido. Sai gidan wa? Sai gidanka, gidana, gidanku, gidan kowa da kowa, ko? To dukkan wayannan gidaje ba su kai masallaci daraja ba, domin wayancan wurare ne na wane, na wane, na wane. Wannan kuma na wane ne? Na Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci na Allah ne, kar ku kira wani Allah a masallacin. Qur'ani ya ce wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin.
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا وكلوا وادعوه مخلصين له الدين.
Wad'u. Kenan wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, ku miƙa fuskokinku dukkan masallaci kuna kallon ina? Alƙibla. Manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi yana son ya kalli alƙiblan Makka lokacin da yake kallon Baitul Maqdis yana Madina. An yi watanni 10 ana kallon ainihin wato Baitul Maqdis, amma tunaninsa da hankalinsa duk yana kallon ina? Alƙibla, Kaaba.
Sai da Allah ya ce kad nara taqalluba wajhika fis sama'i.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها.
Fawalli wajhaka.
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
To sauran al'umma fa?
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Kad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah ya ce muna kallon jujjuyawan fuskarka cikin sama. Kana jira, kana neman mala'ika ya sauko, kana jira a fuskantar da kai a nuna maka ina zaka fuskanta ka koma ɗakin Kaaba. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Kai haƙuri, da sannu za mu fuskantar da kai zuwa ga wato alƙiblan da kai kanka kake so, Kaaba kenan. Sai Allah ya ce ga umarni, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Yanzu an yadda maka ka riƙa kallon alƙibla na ɗakin Kaaba, yanzu ba Baitul Maqdis ba. Kenan ɗakin Kaaba shine ɗaki na farko da Allah ya fara sanya gini da ya ba da umarnin cewa a kalli ɗakin Kaaba a yi sallah. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Sai ce me?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Na'am.
ومن دخله كان آمنا.
Sai Allah ya ce me, Allah rama?
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Farkon ɗaki da Allah ya sauƙi a bayan ƙasa da za a zo a yi sallah a ciki, a zaga, a yi ɗawafi, a nemi yardan Ubangiji, ɗakin Ka'aba shi ne ɗaki na farko. Wa ya gina? Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Isma'il.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Me suka ce?
ربنا تقبل منا.
Yaya?
إنك أنت السميع العليم.
Allah madaukakin sarki ya nuna mana wanda suka sanya foundation na ɗakin Ka'aba suka kuma gina shi, Annabi Ibrahim da kuma ɗansa Annabi Ismail, su ne suka ɗaga ainihin wato ginshiki, foundation na ainihin wato ɗakin Ka'aba. Bayan da suka gina, Annabi Ibrahim na ginin, ɗansa na taimakonsa, har suka kammala. Suna gamawa suka ce rabbana taqabbal minna, Allah ka ansa mana. A sai bayan ka yi ibada kuma sai ka nemi yadda, sai ka rarashi Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Kada wani abu ya ruɗe ka cewa kana yawan ibada, ina azumi, ina zakka, ina aikin hajji, ina. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda bayan sun yi aiki na ƙwarai kuma sai sun koma wa Allah suna neman Allah ya karɓa. Sai an rarrashi Allah, sai ya ga dama ya karɓa.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
To kaga ga ayan Qur'ani, wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, waɗanda suke ba da abin da aka ce su bayar, suke yin abin da Allah ya ce a yin, ya ce a yi sallah, ya ce a yi azumi, ya ce a yi zakka, ya ce a yi aikin haji, amma wa qulubuhum wajila, zukatansu na tsoro ko an karɓa ko ba karɓa ba. Saboda har yanzu dubi sallah, ka yi sallah yadda Allah ya umarce ka yi, amma kana idar da sallah me za ka fara? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda me? Saboda ƴan kurakuran da ka yi a ciki ka nemi Allah ya gafarta maka. Domin sallah kana yi ba inda shaidan ke kawo maka hari kamar lokacin sallah, sai ya sanya maka shakka akan mahalicinka, ba kake bautawa, abinda ma baka iya tunawa duk sai ya tuna maka a sallah. Ba gani ba wani kissa da kullum muke karantawa, wani bawan Allah ya zo wurin Abu Hanifa ya ce mishi ya binne dukiyarsa a irin zamanin da, lokacin da ake binne azurfa da gold da tagulla da wane ne duk a ƙasa ake binnewa, kuɗin da a ƙasa yake. Sai zai ce da Allah amin addu'a akramakallah, na binne kuɗi na rasa ina na binne kuɗin.
Sai ya ce to addu'an da zan maka shine je ka yi nafila raka'a biyu, ka yi alwala, ka yi wa kanka addu'a, kuma ka tsaya a sallah, ka tattara zuciyanka ka fuskanci Allah subhanahu wataala. Kada ka tuna komai na duniya. Duk yadda za a yi shaidan ya taba zuciyanka ka tuna wani abu a duniya, karka yadda ka ture shi. Sanya gabanka ganawa da Allah, kana kallon kabarinka, kana kallon tsayuwanka gaban Allah, kana kaza. Kana gama raka'a biyun nan ka daga hannu kai addu'a, Allah zai bayyana maka wurin da ka binne wannan kuɗi. Shaidan da yake ba mai mutunci ba ne, kun san shi. Sai ya je ya alwala, bawan Allah, kamar mu gan shi a cikin zuciyarmu, gashi nan ya tafi ya yi alwala, har ya tsaya ya fuskanci alƙibla, gashi ya yi kabbara. Yana yin kabbara ya fara karatun Fatiha. Kafin ya karanta Fatiha sai shaidan sai ya ɗauko hoton wurin da ya binne kuɗin, sai ya ɗauko hoton sai ya zo ya flashi a gabansa, sai ya haska mishi. Yana kallon wurin sai ce assalamu alaikum. Tun ba kai raka ɗaya ba, ka tuna ba zai ma tuna maka wani abu ba mai muhimmanci sai ka shiga sallah. Wani abin da bai da ma muhimmancin sai ka shiga sallah. Ko kana bayan gida inda ba a magana, ka tsona a bayan gida shiru, to sai ya riƙa tuna maka wani. Shi yasa waɗansu har telefon suke sawa bayan gida, a ga wanda bai san addini ba. Kaga mutum ya gyara bayan gida an sanya kuma kan waya a wurin. Can an bugo mishi waya, yana tsugune yana bayan gida kuma sai ɗauka. Eh, kaza, a'a, ana magana a bayan gida. Irin su ne kafin ka taso a bayan gidan ka ga a cewa ya fito baya magana. Yanzu ya shiga yana magana, ya fito baya magana, ya gamu da wani mugun aljani ya buge shi. Dama bai yi addu'a bai shiga. Saboda haka sai kenan kaga in kana sallah kana samun nutsuwa, kana tattara lamuranka ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka ce almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da Allah. Ibn al-Qayyim yana cewa da akwai inda bawan Allah zai ga Allah, ba don Allah ya ce wani ido baya iya ganin sa a duniya ba, da ba inda zaka ga Allah sai a sallah. Ibn al-Qayyim ya ce lokacin da mai sallah ya ce Allahu akbar, yayi kabbara, ya ce sai Allah ya ce wa mala'iku ku cire satara da shamaki da ke tsakanina da bawana. Wannan shamakin da ke tsakanina da bawana ku cire shi. Sai a cire, amma saboda alkawarin ido ba zai ga Allah ba, da ba don wannan ba da kana iya ganawa, kana iya kallon Allah subhanahu wataala. Shi yasa hadisin manzo Allah ya inganta cewa al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Ubangiji. In kai magana da Allah, Allah yana mayar maka. Ba inda kake samun wannan sai a sallah. Alarama, idan bawan Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ma'ana godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kenan ka karanta godiya ga Allah, to Allah na mayar maka da ansa, sai ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mini. Bawan Allah, yanzu ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya mayar maka da ansa. Sai ayan gaba mai
Ar-Rahmanir Rahim.
Ar-Rahmanir Rahim, Allah kai ne mai rahama kuma mai jin kai. Sai Allah ya mayar da ansa ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Sai mai
Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin. Sai Allah madaukakin sarki, ma'ana shine mai mallakan wannan yini na tashin alkiyama, mamallakin ran tashin kiyama, maliki yawmiddin kenan. Saboda haka ko mai mulki a wannan rana duk da shine Allah subhanahu wataala. In ka faɗi wannan sai Allah ya baka ansa. Me zai ce? Majjadani abdi, bawana ya jinjina mini, ya girmama ni. Sai Allah ya ce me kuma gaba?
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Daga nan sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimako. Bayan ka faɗi wannan sai Allah ya baka wata ansa. Sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan shine tsakanina da bawana, ya bauta mini kuma ya nemi taimako na. Tunda ka ce Allah kaɗai kake bauta, shi kaɗai kake neman taimako, to fa alƙawari kai. Yanzu a sallah ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai alƙawari zaka bauta wa Allah kuma ka nemi taimakonsa. To kuma sai kai tuntube, zaka fara sai ka ce Shehu Tijjani.
Ka karya alƙawarin ko ba karya ba? Maimakon wa zaka kira a wurin? Allah. Da kai tuntube ko kuma ka moto wani abu zai faru, maimakon ka ce ya Allah, sai ka ce kuma wani. Kenan yanzu ka ɗauko matsayin Allah ka bawa wannan bawan Allah. Kai a kanka ka yi wa kanka hukunci yanzu, me matsayinka? Ka rabu da Allah ko baka rabu da Allah ba? Ka rabu da Allah. Sannan yanzu nan asara ya same ka, maimakon ka ce daga Allah ne wannan asara, sai ka ce a'a, wani ne ya min hannu. An maka kwairi a ofis, ka ce dama an sa min ido, da wani da wani su ne suka min baki ko su suka sa min kaza. Ka faɗi zaɓe yanzu, maimakon ka koma wa Allah ka ce Allah ne, ka ce a'a, ba Allah ba ne, da wani da wani ne, dama sun yi kaza, sun yi kaza. To ina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ina yake? Kai muke bauta kuma kai muke neman taimako. Da ka faɗi wannan, sai Allah madaukakin sarki a sallah sai ce maka hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan shine alƙawarin da ke tsakanina da bawana, ya bauta mini, ya nemi taimako na, kar ya nemi taimakon wani aljani, kar ya nemi taimakon wani shehi, kar ya nemi taimakon wani waliyi, kar ya nemi taimakon kowa sai Allah. Ana neman taimakon ɗan adam ne a irin abin da yake iyawa. Kana neman taimakon mutumin da ka gan shi, wanda baka gan shi ba fa baka iya kowa. Mun hau jirgin sama da wani kusa da an shiga tablets, jirgi na sama na ƙasa na ƙasa, kowa na subhanallah alhamdulillah, sai na Shehu Shehu. Na ce gata malam, Shehu ko Allah? Sai ce wallahi Allah Allah. Da yake bakin ya saba da Shehu. Ka san in ka saba da abu, in ka shiga hatsari tashin hankali. Ba ga wata mata ba, ina baku labarin ta kullum, ta saba da waƙa da jin waƙe-waƙe na Indiya, ba ta da lafiya, ana ce ki ce la ilaha illallah, tana dab da za ta mutu. Maimakon ta kalmar shahada sai ta koma tana ho ho ti ho ho ti ho, da ho ti ho ta sheka lahira. Inna lillahi wa an yi asara ko ba ya asara ba? To bakin ya saba jin waƙa. Kai ma in ka saba jin waƙa, in baka gyara ba, abin da zai faru kenan. Allah ya sauke, ba ma maka fata haka. To wannan ya saba kiran Shehu, an shiga ana jirgin sama fa, ana Allah subhanallah, kowa na subhanallah, kai akar makalla, ya aka yi Shehu kake kira? Ce na manta da Allah Allah, ce Shehu. Ya riga ya saba. Bakin ku ya saba da Qur'ani, bakin ku ya saba da ambaton Allah, kada baki ya saba da abubuwan da bai dace ba. Wani shi ma ya saba da jin waƙan Shata, ana ƙoƙarin zai mutu ana la ilaha illallah, yana alo alo mai ganga, a'udhu billahi. Duk abin da ka saba da shi, bakin ka ya riƙe shi, to ka shiga fitina. In ba mai da hankali ba, shi zaka yi ta abun nan. Saboda haka a sai kenan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kadai muke bauta, kai kadai muke neman taimako. Sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan shine alƙawarin da ke tsakanina da bawa. Ya kai bawa na, roki abin da kake so. Allah ramma me zai roka?
اهدنا الصراط المستقيم.
Wallahi bari ga maka, inda an bar wani dan Najeriya a wannan wuri a ce ya roki abin da yake so, wani naira zai roka. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce yanzu roki abin da kake so. Yanzu baka gani ba wani dan uwa wai kawai yanzu saboda bayan Ramadan ya samu dukiya, sai aka riƙa cewa ka wani ya dace da Lailatul Qadri, wani ya ga Lailatul Qadri. A sai Lailatul Qadri da yake nema sai naira ne. Maimakon me gafara muke nema. Ai ka dace da Lailatul Qadri shine bayan azumi a ce an gafarta maka. Amma tunanin wasu mu da yawa wanda kwakwalwarsu da tunaninsu yayi rauni shine in aka zo aka yi sallan tarawih, aka yi sallan tahajjud, aka dace, bayan an gama Ramadan aka ga rayuwa ya canja, sai a ce ka wani ya yi gaban katar, ai wani shi ya ga Lailatul Qadri. Haka ne ko ana fada ko ba a fada? Yanzu Lailatul Qadri shine naira. Ai abin da yake ya dace da Lailatul Qadri shine a gane wani lalatacce ne yanzu, yana shaye-shaye, yana abubuwa mara kyau. Tun da Ramadan ya zo sai ya kintsu, ya komo masallaci, yana sallah, ya gyara kaza. Ana gama Ramadan sai ya zama shine maladan a masallaci kullum. Sai a ce kai wani Ramadan ya gyara shi, ya dace da Lailatul Qadri domin ya shiryu. Saboda alkhairi ya biyo baya shine alama an karɓi aikinka da kai na ibada a watan Ramadan.
Ba wai samun duniya ba. Don haka sai kenan Allah madaukakin sarki bai bar mu ba da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan shine alƙawarin da ke tsakanina da bawana. Ya kai bawana, in ji Allah, roƙi abin da kake so. To Allah bai barka ba, sai ya sanya ma roƙon ma da za ka yi don ya karɓa maka shine ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye da mu tafarkin ka madaidaiciya. Shirya shine babba. Ka mutu kana musulmi mai imani, ka koma wa Allah, ka yi babban rabo, ka ci nasara akan ka koma kana shirka da Allah. Saboda haka nemi shirya kullum, ka nemi shirya. Shi yasa addu'ar da manzon Allah yake ko cikin sujada, addu'arsa: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Ya Allah, kai ne mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyana kan yi maka da'a. Ya musarrifal qulub, mai jujjuya zukata, sarrif qalbi ila ta'atik, ka karkatar da zuciyana zuwa ga yi maka da'a. Kullum ci gaba da neman shiriya, shiriya, shiriya. Da muka gan mu gaba ɗaya a masallaci cikin nutsuwa gaban Alkur'ani mai girma, ba dabara mu ba, ba ƙarfi mu ba ne. Akwai waɗansu yanzu wannan ba shine tunaninsu ba. Wani ana Ramadan ba ruwansa, yana wani wuri daban. A sai wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu kasance shiryayyu ba in ba don Allah ya shirye mu ba. Allah ka ƙara shirye da mu. Saboda haka sai kenan abinda zaka roƙa shine ihdinas siratal mustaqim. Sai ka ƙara gaya wa Allah abinda kake so.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ya Allah, ga hanyar da nake so ka shirya da mu, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, annabawa da manzanni, mutanen kirki ko ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم.
Na'am.
مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Sai Allah ya ce
وحسن أولئك رفيقا.
Zalika al-fadlu min Allah.
ذلك الفضل من الله.
Sai ce yaya?
وكفى بالله عليما.
Wa man yuti Allah wa rasula, wanda yawa Allah da'a, yawa manzon Allah da'a, fa ulaika, irin waɗannan, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su. Wani sahabi ya kalli fuskar manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, ya ce: ya Rasulullah, muna tare da kai, muna jin daɗin ganinka, muna murna, muna farin ciki, amma yinin kiyama za mu neme ka mu rasa, mu so mu ganka ba za mu ganka ba. Sai ya cika da hawaye da damuwa. Sai manzo Allah ya ce: karka damu, almar'u ma'a man ahabba, mutum zai tashi tare da wanda yake so. Sai Allah ya sako da wannan aya a gaya mishi: wa man yuti Allah war rasula, wanda yawa Allah da'a, yawa manzon Allah da'a, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, irin waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa, was siddiqina, da siddiqai, was shuhada, da shahidai, wa hasuna ulaika rafiqa.
والصالحين.
Wasalihin, da kuma mutanen kirki. Sai Allah ya ce ka samu zurinka cikin wayannan mutane kai.
وحسن أولئك رفيقا.
Ya kyautatu, ya yi kyau a ce wayannan su ne abokanan tafiyarka. Kullum in ka samu zuri ka shiga cikin tawagar mutanen kirki, sai ka zama na ƙwarai. Shi yasa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ke nuna mana wato aboki shi ke tasiri akan abokinsa. Kowannen ku ya nemi abokin kirki domin ya zamanto mutumin kirki. In baƙo ya shigo gari, wa anil mar'i la tas'al. Duk wanda ka ganshi ya zo baƙo, in ya shigo gari, kar ka tambaye shi me ya ɗabi'arsa, dubi su waye abokanansa. In na ƙwarai ne ya shigo ya shiga cikin miyagun mutane, ko yini ɗaya ba zai fita, zai gane ba mutanensa ba ne. In ba na kirki ba ya shiga cikin mutanen kirki, shi ma sai ya gane ba wurinsa yake ba. Kenan yi ƙoƙari ka yi zama tare da mutanen kirki. Allah ka azurta mu da abokanan ƙwarai. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki zai maka baiwa, ya yi maka ni'ima idan ka zamanto mutumin kirki, kana tsayawa a hanyar Allah, kamar yadda hadisin da muka karanta jiya, wani ya tambayi manzon Allah: ya Rasulullah, me ya kamata in yi? Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ja hankalin shi kan tsayawa akan hanyar Allah subhanahu wataala. Don.
Don haka siratal ladina an'amta alaihim, sai ya ce ghairil maghdubi alaihim.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sai ka ce ya Allah, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba, ghairil maghdubi alaihim. Su waye Allah ya fushi da su? Yahudawa. Lam ya'lam bima indahum min al-ilm, ba su yi aiki da ilimin da ke wurin su ba. Fa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum, sai Allah ya tsine musu albarka ya fushi da su. Sai kuma kace wala dallin, ba batattu ba, su ne Nasara, Kirista, batattun tumaki na gidan Bani Isra'ila. Ya abuduna Allah ala jahali, suna bautan Allah bisa jahilci. Ya sanya littafi mai tsarki a hamatansa, bai san abin da yake ɗauke da shi ba. Da yawa suna ɗauke da littafin, bai san abin da yake ciki ba. Ba da kai ne muka je wurin wani Kirista ba da ya mana alkhairi a jihar Edo, muka karanta mishi tarihin Maryam da Annabi Isa alaihi salam, ya ji daɗin karatun Alkur'ani, ya ce yanzu wannan a cikin littafin ku yake? Muka ce a littafin ku yake. Me yasa ba a karanta mana? Ba su sani ba. Su sun ɗauka ma kamar musulmi bai yarda da Annabi Isa ba. Muka ce a'a, ai musulmi idan aka ambaci Annabi Isa sai ma ya mishi addu'a, ya ce Isa alaihi salam, Jesus, may peace and blessing of Allah be upon Jesus. Amincin Allah ya tabbata gare shi, muna son shi, muna ƙaunan shi, manzo ne na Allah. Amma bai bar mu haka ba, kuma bai bar ku haka ba. Kafin ya bar duniya sai da ya ce zan koma zuwa ga Allah, amma akwai the comforter, akwai wanda zai zo bayana. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة.
Yaya?
ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد.
Falamma ja'ahum bil bayyinati.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il, ambata wa Isa dan Maryam cewa abin da ya faɗa kafin ya bar duniya, ya ce ya bani Isra'il, O you children of Israel, ya ku ‘ya'yan bani Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne. I'm a messenger of Allah sent to you. Manzon Allah ne aka aike ni zuwa ga bani Isra'il. Kuma
مصدقا لما بين يدي من التوراة.
ina gaskanta muku abin da ya gabata na ainihin wato littafin Attaura. Sannan
ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد.
Sannan kuma ina muku bishara cewa wani annabi zai zo bayan na tafi, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad, bi ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya riga ya faɗa, zan koma zuwa ga Allah, amma wanda zai biyo bayana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahmad, Muhammad, duk sunan manzon Allah ne. Amma lokacin da ya zo, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Lokacin da ya zo sai suka ce wannan sihiri ne bayyana ne. A ba su yadda ba. Shi yasa lokacin da Abdulsalam ya musulunta, bai Yahude ne, Yahudawa sun zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Abdullahi ibn Salam, Abdullahi ibn Salam. Da suka zo, kafin su shigo ba san ya musulunta ba. Sai manzon Allah, shi Abdullahi ibn Salam ya ce ya Rasulullah, wa'annan manya-manyan malaman Yahudawa ne za su zo wurinka, ba su san na musulunta ba, amma zan fake in ɓoye, ka tambaye su yaya matsayin Abdullahi dan Salam a cikinsu. Shikenan da suka shigo wurin manzon Allah suka gaida Annabi. Bayan da aka gaisa da manzon Allah suka yi tambayoyi, sai ce me kuke ɗaukan Abdullahi ibn Salam a cikin? Suka ce a malamin mu ne, dan malamin mu, mai alkhairi dan mai alkhairi, mai albarka dan mai albarka, mai kaza mai kaza. Sai ce to Annabi ya ce to yaya idan na baku labarin cewa ya musulunta? Suka ce a ina, wannan ai ba zai yiwu a ce ya musulunta ba, ba zai musulunta ba. Ana gama wannan sai Abdullahi ibn Salam sai bullo, sai shigo, sai ya bayyana gare su.
Sai manzo Allah ya ce to gashi nan shine wanda suka ce shine. Yace ai wannan shine dan sharri, mafi sharri cikin mu, ubansa mai sharri, waye mai sharri. Yanzu suka ce mai alheri ne ko? Amma daga musuluntarsa har sun kuma da shi masharci. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Saboda haka sai kenan kaga Alqur'ani ya gwada mana, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna mana mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Kenan yanzu mun san fassarar Fatiha. In ka tsaya kana karatun Fatiha, ka shagaltu da sanin menene ma'anar wannan Fatiha. Shi yasa mai ahlari yake cewa washtagil bi muraqabati maulaka, ka shagaltu da ganawa da Ubangiji da kake yin sallah saboda shi. Ka tattara zuciyarka ka mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To masallatai, wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne. Su waye masu raya masallaci? Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Sai yaya?
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Abin sani kawai masu raya masallatan Allah su ne wanda suka yi imani da Allah. Raya masallaci ba wanda ke raya shi sai wanda yake yayi imani da Allah da ranar lahira. Ya ƙawata masallaci, ya sanya masallaci ya zamanto mai ƙawa sai mai imani. Ana raya masallaci da yin sallah, ana raya masallaci da karantarwa irin wannan. Shi yasa wajibi ne mu riga girman masallatanmu. Masallaci a zamanin manzon Allah shine jami'a, shine university na farko da sahabban manzon Allah suka koyi addini a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shi yasa farkon shigowa Madina abin da manzon Allah ya fara ya gina masallaci. Ya gina masallaci. Radda manzon Allah ya shigo ainihin wato garin Madina, inda ya fara sauka a ina? A Quba. Sai da manzon Allah ya fara gina wannan masallaci, kuma da hannunsa aka taimaka wurin gina wannan masallaci. Shine Qur'ani ya ce masjidun ussisa ala taqwa la masjidun
لا تقم فيه أبدا.
Na'am.
لمسجد أسس على التقوى من لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه.
Fihi rijalun.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا.
La masjid.
والله يحب المطهرين.
Kina su ne wannan masallaci ussisa ala taqwa, masallacin da aka gina shi bisa tsoron Allah, wanda sai da aka samu munafukai da tafiya yayi tafiya wani lokaci suka gina wani masallaci Masjidud Dirar, masallacin da zai zamanto mai cutarwa don a raba kan al'umma musulmi. Amma masallaci na farko waɗanda yake cikinsa akwai rijalun, waɗansu irin mazaje waɗanda suna neman tsarkaka daga Allah subhanahu wataala, shine wannan masallaci. Shi yasa manzon Allah ya ce idan kun je Madina ku ziyarci masallacin Quba. Yin sallah nafila raka'a biyu a masallacin Quba za a baka lada kamar kai aikin umra. Masallacin Quba, manzo Allah ya ce wanda yayi tsarki yayi alwala daga masaukinsa, daga gidansa, sannan ya zo masallacin Quba yayi sallah a Quba, malamai suka yi saɓani ko sallan farilla ko sallan nafila, za a ba shi lada kamar wanda ya yi aikin umra. Manzo Allah yakan taso ya zo masallacin Quba. Masallatai a musulunci guda uku ake ziyartar su. Ka ɗauki jarinka, ka samu kuɗi, ka nemi tiket, ka je don neman lada. Masallaci guda uku, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a ainihin wato ɗaure kaya don a yi tafiya sai zuwa masallatan nan guda uku, ila thalathati masajid. Su wayannan masallatai guda uku darajarsu da kimarsu na da girma. Na farko masallacin Kaaba, shine masallaci na farko. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka, kamar yadda karanta mana, wa hudan lil alamin.
للعالمين.
Shi ne masallaci na farko wanda ya salla a masallacin Kaaba za a ba shi lada har 100,000.
نعم.
Wanda ya salla magariba, yanzu an yi sallar magariba a Kaaba tuntun har sun sha ruwa. Wanda ya salla a wurin lada 100,000. Tsakanin masallacin Kaaba da kuma Masjidul Aqsa, an fara gina wannan sai da bayan shekara 40 aka gina wancan. Wannan shine na farko, tsakaninsu shekara 40. Masjidul Aqsa, Qur'ani ya ambace shi, subhanallazi asra bi abdihi laylan.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Sai ya
إنه هو السميع البصير.
Sarki ya tabbata ga Allah, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Sarki ya tabbata ga Allah da ya yi tafiyan dare da bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga masallaci mai alfarma mai daraja zuwa masallaci mafi nisa, Masjidul Aqsa, shine masallacin da ke ainihin wato Jerusalem, Baitul Maqdis. Mun yi haka ne don mu nuna mishi daga ayoyinmu. Kenan shine masallaci na biyu a wurin ginawa, amma masallaci na biyu wurin daraja masallacin Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan masallacin Kaaba sai masallacin Madina. Wanda ya salla a masallacin Madina za a bashi lada 1000. Sai masallacin Baitul Maqdis shine na uku wurin daraja. Wasu malamai sun ce ana samun lada kamar 500, wasu sun ce bai inganta ba, sai dai yana da darajarsa tunda Allah maɗaukakin sarki ya ambace shi, manzon Allah ya ambace shi. To masallacin Quba manzon Allah ya gina shi, masallacin Kaaba Annabi Ibrahim ya gina. In ka je ka yi sallah a Kaaba za a baka wannan lada har 100,000. In ka zo ka yi sallah a masallacin Quba, manzo Allah ya ce za a baka ladan umra a Madina. Ba ma wannan ba, wataƙila kai baka samu zuwa aikin hajji ba, kuma za ka ce to ina zan samu ladan umra? Sai manzo Allah ya karanta da mu wani hadisi: duk wanda ya sallan asubahi a masallacin garinsu, masallacin unguwarsu, masallacin Dobeli nan, tare da jama'a aka yi sallan asubahi tare da shi, aka idar da sallah sai ya zauna bai kwanta ya yi bacci ba, yana ambaton Allah, yana azkar, yana karatun Qur'ani har rana ta fito, ya tashi ya nafila raka'a biyu, manzo Allah ya ce za a bashi ladan aikin hajji da umra cikakke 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 har sau uku. Manzo Allah ga gara basa a garin har gida ko. Saboda haka da an yi sallan asuba kar kai saurin fita in ba uzuri ba. In kana da uzuri wannan uzuri ne, amma da zaka zauna a masallaci kana ambaton Allah har rana ta fito ka samu kai wannan, da ka samu wannan ladan. Saboda haka masallacin Quba, masallacin manzon Allah tsira da micin Allah su tabbata a gare shi, lokacin da manzon Allah ya zo wannan masallaci yana da daraja. Sannan masallacin Annabi da yake nan a yanzu, bayan an gama Quba manzon Allah ya tashi zuwa cikin Madina. Ai lokacin da yake tafiya ne kowa na son manzon Allah ya sauka a gidansa, taguwarsa, raƙumarsa. Manzon Allah ya ce kalluha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta, an umurce ta inda za ta je. Kenan kowa na son annabi ya sauka a gidansa, amma ina ya sauka? Gidan Abu Ayyub al-Ansari. Tana zuwa wurin sai ta sunkuya. Inda ta sunkuyan gida ne na marayu, gefensa kuma makabarta ne na Yahudawa. Manzo Allah ya ce wannan wurin filin marayun nan, nan ne za a yi masallaci. Suka ce sun ba da filin fi sabilillah. Annabi ya ce a'a, a yi mishi kuɗi, gidan maraya ne, a biya su hakkinsu. Aka yi kuɗi aka biya su. Wancan makabartan ko manzo Allah ya sa aka kwashe shi, duk abin da ke wurin aka fidda shi.
Sannan aka gina masallaci. Shi yasa ba a gina masallaci a makabarta, ba a shiga makabarta a yi sallah, ba a sallah akan juji, ba a sallah a mayanka inda ake yanka dabba, ba a sallah a wuraren da raƙuma suke haɗuwa, ake wurin da suke taruwa suke tsayawa wannan wurin. Manzon Allah duk ya ƙirƙirga ire-iren wayannan wurare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi hana a yi sallah a wuraren. Don haka masallatai, sai da manzon Allah ya fara gina wannan masallaci nashi tare da ainihin wato haɗin kan sahabbansa, aka gina wannan masallaci da itatuwa na dabino. Lokacin da manzon Allah ya dawo daga yaƙin Tabuk, daga nan akwai buƙata a ƙara faɗaɗa shi, nan ne aka fara sabunta ginin. Manzo Allah na cewa akwai gidajen makwabta, waye zai saya mana wa'annan wurare mu ƙara shi a masallaci, Allah ya bashi aljanna. Sai na Usman ya zaga ya je samu gidan makwabtan, ya je ya sai, ya zo ya ce ya Rasulullah, na saya wa'annan wurare, na ba da shi fi sabilillah. Manzo Allah ya mishi addu'an Allah ya bashi aljanna. Shi yasa Sayyidina Usman ya rawaito hadisin manzo Allah ya ce man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina mishi gida aljanna. Saboda haka manzon Allah ya gina wannan masallaci ya zamanto shine farkon abin da za a yi a garin Madina, a samu wurin sallah, a samu wurin ibada. Don haka duk wanda ya samu hali na gina masallaci ya yi. Duk man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina mishi gida aljanna. Bayan nan masallatai ɗin nan wuri ne na ambaton Allah, ba wuri ba ne na hada-hadan kasuwanci. Shi yasa duk wanda ya shigo cikin masallaci, annabi ya ce in kun ji ya tashi yana ciniki, saye da sayarwa, ku ce kada Allah ya sanya wa kasuwan albarka, kada Allah ya sa ka ci riba. Ba a cigiya da sanarwa na neman wani abu naka ya bata a masallaci. Wanda duk ya irin wannan sai a ce Allah kare mai maka da abinka. Amma ba laifi ba ne in an ga wani abu na wani da aka tsinta a masallaci a ce to mun wane wani ya yadda kaza nashi. Yanzu ba cigiya ake yi ana ce wane ya yadda kaza ko kun gani ba, a an gani ne yanzu ana sanarwa mai shi ya zo don ya karɓa, babu laifi. Saboda haka sai kenan a kiyaye wannan. Masallaci wuri ne na tsafta. In za ka zo masallaci, ka zo da kamala, ka yi ado, ka shafa turare, kada ka zo masallaci kana wari. Annabi ya ce duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa kada ya zo kusa da masallacinmu, saboda mala'iku suna cutuwa da warin albasa da warin tafarnuwa. Ka zo da kamala. Imam Malik mun karanta muku, in zai yi karatun Qur'ani sai ya yi aswaki, ya yi alwala, ya yi rawani, ya shafa turare. A ce mishi ya kai Imam Malik, ina za ka je? Ko dai za ka je ka gana da sarki ne? Sai ce zan gana da ubangijin Imam Malik, ubangijin sarki. Kenan zai yi sallah ko zai yi karatun Qur'ani. Mu dubi yadda muke fitowa, mu riƙa fitowa na kamala. Sanya hula abun so ne, amma dubi yanzu masallacin hatta masu hulan ɗan kaɗan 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 ne. Wataƙila ko saboda al'adar mu na nan ne ban sani ba. Wani babban rabaran ya ce ranar Juma'a in kana a Najeriya ta arewa, duk wanda ka gan shi ran Juma'a kansa ba hula, ya ce nasu ne, wai nasu ne. Haka ne? Ba haka ba ne. Saboda haka amma yana da kyau, kamala ne a riƙa sanya hula ko? Amma in ka tafi London, in ka ga mai hula ma sai ka juya ka kalle shi. Nan ne muke sanya suit har ma da necktie. Eh, na mun sa suit da necktie aka dinga yadawa a Najeriya. Ku dubi shugaba da Malam Kabiru Gombe ko? Ga sunan anya wa'annan malamai. Akwai masallacin da na yi huɗu ba, dole sai da na sa suit. Yanzu na hau wannan masallaci mimbari ran Juma'a kawai sai na zo muku da wani suit, na yi zanzaro, na saka coat, za a ce shugaba ko lafiya ko? To can kuma in na sa gare ina ja ina tafiya, kowa sai ya riƙa kalora lafiya ko wannan garin yayi zo mana haka, saboda ƙasa ne da kowa abin da yake sakawa su da yake sakawa. Nan kuma abin da kuke sakawa ga irinsa. Wani ƙasa da muka tafi, ina tunawa Holland, muna Holland, Amsterdam. Ranar sai na ce to ni zan saka kayan gida, bari sa dogon kaya. Kowa ya ɗame ya yi zanzaro, na ce ni bari sa yan jalar. Mun zo wucewa, da aka wuce screen sai da aka dawo da ni aka ce malam dawo nan kai, dawo nan.
Sauran su Malam Kabiru da sauran duk abokanan tafiya da suka, kowa ya wuce, ni kadai. A sanya ni a wannan kwamfuta a sake duba ni, saboda duk airport ɗin gaba ɗaya ni kaɗai ne mai hula da jallabiya. Duk airport ɗin gaba ɗaya a wannan rana. Aka riƙa caji na, ana bincike na. Shi yasa kuka ga da muka tafi wata ƙasa cikin ƙasashen da muka kai ziyara, ina jin Greece, a lokacin ai sai da muka nemi wani cowboy hula muka saka, muka dan mai wuya, saboda na san wahalar da na sha a baya. Wannan maganganu da aka riƙa yi, ni na ji maganan kuna yi ne, amma na san yadda na tsira da kyar. Akwai tashar da akwai airport da muka je, habatu sauda kawai aka samu a wurina, man habatu sauda ina yawan amfani da shi. Aka tambaye ni wannan man daga ina ne, sai da aka je aka sanya shi a wani kwamfuta da na'ura, aka auna, aka auna, aka sake dubawa, suka ce ba su da wannan mai ba. Aka duba, aka ɗauko wani likita ya zo aka auna, aka ɗauko wane ne aka auna, aka ce zan iya sha, na ce ku kawo sha, aka zuba a kofi na sha abina. Suka ce ok, to amma dai mu ba za mu barka ka wuce da shi ba. Na ce to shikenan, aka karɓa. Duk wannan in kana nan ba za ka san wayan nan ba sai kana tafiya. Saboda haka tafiya in ka shiga ƙasashen mutane, yadda ka same su dole haka ya kamata kai ma ka bi don ka zauna lafiya. Saboda haka sai kenan kaga Alqur'ani ya gwada mana masallatai na Allah ne subhanahu wataala, ku tsaftace masallaci. Zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wata tsohuwa aikin ta sharar masallaci. Sai aka kwana biyu annabi bai ganta ba. Sai manzon Allah ya ce ina wance? Sai aka ce ya Rasulullahi, ai ta rasu, Allah ya mata rasuwa. Manzon Allah ya ce ya ba ku gaya min rasuwarta ba? Kace to ai mun ga tsohuwa ce mai sharar masallaci mai kaza. Sai manzon Allah ya ce wannan mata mai daraja aikin ta sharar masallaci, ta rasu ba ku gaya min ba? To ku raka ni zuwa kabarinta. Sai da aka raka manzon Allah har makabarta, ya je kabarinta ya tsaya ya yi mata addu'a. An ce dalilin wannan addu'a duk wanda ke makabartan Allah ya gafarta mishi. Me ya aikinta? Sharar masallaci, kulawa da masallaci, tsaftace masallaci yana cikin abu mai kyau. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne. A wani ainihin wato bayani na maluma, wakila ma'ana al masjid lillah ay as-salawatu lillah, sallolin na Allah ne. Wakila al a'da'u allati yusjadu alaiha lillah. A wani ruwaya cewa hadisi ya inganta, wato gabbai da ake sallah da shi gaba ɗaya na Allah ne. Goshinka, tafin hannunka, gwiwoyinka, kar ka yadda ka sunkuyar da shi zuwa ga wani Allah. Shi yasa da gwiwa da goshi da su sujada ake wa Allah. Akwai wani gaisuwa da Yarabawa ke yi, da bole ne ko da bole, in an zo dubale dubale ko in an zo sai a zube gaba ɗaya kwanta har ƙasa. Kaga al'ada ne nasu, amma wannan ba a yi wa kowa sai Allah. Saboda haka sanya goshi a ƙasa a yi sujada Allah kaɗai ake yi wa. Duk wanda ya zo zai maka sujada ka hana shi, kar ka yadda ya maka sujada, kar ya sunkuya maka, kar ya durƙusa maka. Wanda ake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah wani ya ce ya Rasulullah, rajulun minna yalqa akahu, mutum ne ya gamu da dan uwansa, ayan hanya lahu, zai sunkuya ya gaishe shi? Annabi ya ce la. Zai kama shi ya rungume shi? Manzo Allah ya ce a. Zai yi mishi musafa? Manzo Allah ya ce na'am. In yi musafa kafin su rabu, Allah ya gafarta musu. Saboda haka wannan wato wuri ne mai muhimmanci da ya kamata mu ƙara ganewa cewa masallatai na Allah ne. Allah madaukakin sarki ya gaya mana fi buyutin azna Allahu an turfa.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه.
Na'am.
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله.
Sai Allah ya ce
لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Ya kafuna.
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
So Allah madaukakin sarki ya gwada mana wato fi buyutin azna Allahu an turfa. Allah madaukakin sarki ya ba da izini ga waɗansu ɗakuna a ɗaga alamarsu, a ɗaga minar kenan, alamar masallaci, a gane cewa wannan masallaci ne, a ɗaga shi Ya zama cikin gari kowa ya zo ya gani ya gane wannan ɗaki ne na Allah subhanahu wataala, wurin bauta.
ويذكر فيها اسمه.
Yawwa, wuri ne da za a ambaci Allah madaukakin sarki. Don haka sai kenan kaga masallatai haka ake so su zama, su zamanto wurin ibada, wurin bauta. Masallaci na farko shine ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba na da daraja, ba inda ake ɗawafi duk duniya sai ka je ɗakin Ka'aba. Ba za ka yi ɗawafi a ko'ina ba sai a ɗakin Ka'aba. Sallah a ɗakin Ka'aba lada 100,000. Sallah a masallacin manzon Allah lada 1000. Sallah a masallacin garinmu lada 27. Sallah kai kadai lada ɗaya.
نعم.
Kidan yi ƙoƙari kai sallah a masallaci don ka samu lada. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Saboda haka masallatai ne na Allah subhanahu wataala. Wa afriduhu wahdahu bis su'ali wal ibad. Ku takaita kiran wani Allah, ma'ana kar ku kira kowa a masallaci sai Allah, ku roƙe shi shi kadai. Amma za ka samu waɗansu masallatai akwai masu yin ɗariƙa, sai a fita a shimfiɗa kyalle ko sa wani farin kyalle a kewaye ana la ilaha illallah la ilaha, haka ne? An ce wannan kyallen kuma akwai wanda ke saukowa wurin. Aka ramka kala suwa suke saukowa kyallen? Akwai Shehu Tijjani da annabi kansa da mala'ika Jibrilu. Na san malam tsohon nan ɗariƙa ne, sai mun kowa. To in an ce Shehu Tijjani ya zo, annabi ya zo, mala'ika Jibrilu ya zo, akan wannan wani mutum a garinmu a sai an mishi mutuwa ne, matarsa ta rasu, da ya ɗebo da gudu ana wannan la ila an shi ya farin kalle kawai sai zo ya dira a tsakiyarsu. Ina dira a tsakiya sai aka ce ya faɗo, ya faɗo, ya faɗo. A sai akwai wanda ke jira ya faɗo, sai ce ba wanda ya faɗo, ni ne, ni ne wani, mata nan ta mutu, na son gaya mu. Allah ya sauke. Saboda haka babu wani wanda yake saukowa irin wannan, wato abubuwa ne da yake bai kamata a yi su a masallatai ba. Wajibi ne a tsarkake masallaci daga dukkan kowane iri, a kira sunan Allah, a girmama Allah subhanahu wataala ta irin zikirin da Allah ya umarni a yi. Allah ya ba mu ikon ci gaba da yin abin da ya kamata. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada wa annahu lamma qama Abdullahi.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
To wannan aya sai gobe Allah ya da Allah rama. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, Allah shi mana jagora, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka mai har yanzu ƙofa na marayu yana buɗe, saboda haka ana kira a kawo gudumawa na tallafi na marayu. Akwai account number an karanta mana, mu yi ƙoƙari mu sanya taimakon mu a ciki. Wannan me yake nufi? Malam, tambaya shine yaya sallan me wannan? Ni dai ban gane ba. Sallan amarya? Akwai sallan na amarya? To ba dokta can ya karanta, in ya karanta ya ansa a wurin tambayarsa. Allah ya sanya albarka. Muna fata Allah madaukakin sarki ya mana jagora, kuma duk wanda suke taimakawa wurin taimakon marayu da sauran taimako ko ina ake yi, Allah ya ba da lada, Allah ya sanya albarka. Yau akwai shiri da muka yi don cin abinci da marayu, za mu je don buɗe baki tare da marayu. Waɗanda aka gayyata su za su iya zuwa a yi buɗe baki da marayu guda 200. Za mu sha ruwa tare da su yau Allah yarda, saboda mu sanya musu farin ciki da murna ganin cewa wato wata ne mai albarka. Allah ya ba mu ladan abin. Allah ya sanya albarka. Bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Eh, mu bi daga nan sai mu Amin.
اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك.
Amin Allah.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون.